Hedikwatar Tsaron Najeriya za ta yi bincike kan bidiyon 'yan bindiga a jihar Katsina. Tunusiya ta kama baƙin haure 1,200 cikin awa 24. Tinubu ya gana da shugaban Afirka ta Kudu kan yarjejeniyoyin haɗin gwiwa a New York. 'Yan sanda sun fara bincike kan harin da aka kai wa kwamishiniyar jihar Ondo wajen rabon tallafi. An tashi baram-baram tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya kan aniyar shiga yajin aiki.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun duniya na dare na Fara'a TV. Sunana Nura Muhammad. Hedikwatar Tsaron Najeriya ta ce ta ƙaddamar da bincike kan wani bidiyon da ya yaɗu a shafukan sada zumunta da ke nuna wasu da ake zargin sojoji ne suna magana da wasu mutane a kan babura ɗauke da makamai, waɗanda ake tunanin 'yan fashin daji ne. Ana zargin cewa an ɗauki bidiyon ne a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. A cikin bidiyon an ji wani da ba a san ko wane ne ba na bayyana cewa an yi sulhu da mutanen kuma za a bar su su wuce ba tare da an taɓa su ba. A wata sanarwa da mai magana da yawun hedikwatar tsaron ta Najeriya Birgediya Janar Tukur Gusau ya fitar, hedikwatar ta ce maƙasudin gudanar da binciken shine tabbatar da sahihancin bidiyon da kuma gano sojojin. Sanarwar ta ƙara da cewa cibiyar na sane da cewa wasu 'yan bindiga sun yanke shawarar tuba kuma suna maraba da su. Jami'an tsaron Tunusiya sun kama mutane 1,200 da suka fito daga ƙasashe daban-daban da ke yunƙurin tsallakawa tekun Mediterranean ba bisa ƙa'ida ba. Jami'an tsaron tekun sun kama mutanen ne a lokacin da suke samame a lardin Sfax da ke kudu maso yammacin ƙasar don daƙile baƙin hauren, a cewar Houcine Njibabali, mai magana da yawun jami'an tsaron. An kai samamen ne dai a ranar Asabar ɗin da ta gabata a lardin da ya zamo wata tunga ta baƙin haure a yunƙurinsu na tsallakawa zuwa tsibirin Lampedusa na Italiya ba bisa ƙa'ida ba. Tsibirin na Lampedusa shi ne matsaya na farko ga baƙin hauren a ƙoƙarinsu na hawa jirgin ruwa don shiga Turai kuma bai fi kilomita 80 daga tashar tekun Tunisiya ba. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da aka bayyana ya haifar da ɗa mai ido a ranar Litinin a birnin New York na Amurka. Tinubu, wanda ya isa a New York, babban birnin hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Litinin, ya bi sahun shugabannin duniya na ƙasar Amurka don halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce ana sa ran Shugaba Tinubu zai gana da sauran shugabanni a taron wanda zai gudana a ranar 26 ga watan Satumba. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Ondo ta ce ta fara bincike akan harin da aka kai wa kwamishiniyar mata ta jihar Ondo, Adebomo Osadahun. A cikin wata sanarwar da rundunar ta fitar a ranar Litinin, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Funmilayo Oludulami Omisanya, wanda ya tabbatar da fara binciken, ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Asabe Abidom ya tir da harin da aka kai wa Mr. Osadahun a yankin Arigidi Akoko a lokacin da ake raba kayan tallafin don rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar. Matakin farko na binciken ya nuna cewa kwamishiniyar ta je yankin ne don duba yadda rabon tallafin ke gudana, inda wani mai suna Awolomat Olumide ya kai mata hari lokacin da take ganawa da wasu wakilan jam'iyya a yankin. Tuni dai gwamnatin jihar ta yi tir da harin, inda ta ce kaiwa wani jami'in gwamnati hari a lokacin da yake aikinsa ba wai laifi ba ne kaɗai, har ma da daƙile ayyukan gwamnati.
Sakamakon matsin tattalin arzikin da cire tallafin man fetur ya janyo a Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar ta nuna rashin jin daɗinta a kan irin jan ƙafa da gwamnatin tarayya ke yi wajen ganin an biya musu buƙatunsu. Sa'o'i bayan ganawa da suka yi da jami'an gwamnatin don janye shiga yajin aikin, shugaban ƙungiyar na NLC Joe Ajaero ya magantu a kan yadda gwamnati ta ƙi biya musu buƙatunsu da dama. Daga cikin buƙatun na ƙungiyar ƙwadagon akwai magance musu matsalolin da cire tallafin man fetur ya janyo, da sake duba batun albashi mafi ƙaranci, da gyara matatun mai na ƙasar, da kuma biyan malaman manyan makarantu alawus-alawus ɗinsu. Sai dai Ajaero ya ce har yanzu gwamnati ba ta biya musu buƙatunsu ba, inda ya taɓo batun alƙawalin da suka ƙulla da ƙaramin ministan mai na wancan lokacin akan batun motoci masu amfani da iskar gas, inda ya ce za a maida motoci kimanin miliyan 3 su dinga amfani da iskar gas cikin watanni 3. To duka-duka labarun kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ilahirin ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.